Wallahi nake gaya miki Jamila, da idona na gansu. Da idona na gansu.
To yanzu me shawara?
Shawara ya fi kawai in ƙyale shi. Ina dafa da masoya ba bani da ba. Kula su ne kawai ba na yi. Amma kuma na san abin da zan yi.
To shikenan.
Matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar.
Matar Haidar mai tilasta wa soyayya.
Matar Haidar.
Ya baki dukan yarda, kin yi masa muguwar sakayya.
Maryam kenan. Duk lokacin da na sanya idanuwana cikin idanunki, nakan tuna wani lokaci wanda ba zan taɓa iya mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwata.
Haidar, wani irin abu ne wanda ba za ka iya mantawa ba har ƙarshen rayuwarka?
Ranar da na fara tozali da idanunki, ranar da na fara kallon kyakkyawar fuskarki a idanuwana.
Ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Har na tuna radda ka fara furta kalmar so a gurina. Lokacin sam ban sa son ka a cikin zuciyata ba, amma saboda daɗaɗan kalamanka da furucinka na ji ka sace min zuciyata da kyakkyawan idanunka.
Amma gaskiya Maryam kin iya zolaya. Amma ba zan yi mamakin wayonki da iya tsara zancenki ba, saboda sun girmi girman jikinki.
Matar Haidar, matar Haidar, Haidar, matar Haidar.
Haidar.
Dakata Maryam. Dama an gaya min cewa ba ni kaɗai ke zuwa wurinki ba. Dama ashe ba ni kaɗai kike so ba. Shin gaskiya ne abin da aka faɗa min?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar, wa ya kai maka wannan mummunan labari? Wallahi Haidar, kai nake so. Babu wanda ya fi min kai a rayuwata. Ya kamata ka taimaka ka tausaya min Haidar. Kai nake so kuma kai nake alfahari da kai. Haidar, ka taimaka.
Abin da kinka faɗa har cikin zuciyarki?
Haka ne ma, na tabbata.
To ki murmushi. Ki kwantar da hankalinki. Dama na yi haka ne domin in gwada ki, in tabbatar da ya girman soyayya ta yake a cikin zuciyarki. Ai ni ba wata ƴa mace wadda nake so bayan ki.
Na gaskiya bai ɓuya zuciya.
Ta dama kuma ta zuma ne. Ga zaƙi amma sai hali.
Da gaske kake?
Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Na gode. Ki haƙuri. Sakamakon kina ta nema na baki same ni ba. Gaskiya lokacin nan an samu matsala saboda lokacin da zan zo wurinki mota ya samu matsala. Bayan mota ya samu matsala kuma na sake na shiga keke napep, shi ma ya sake samun matsala. To shi yasa na ce bari in baki haƙuri kar ki ɗauka kamar da gangan na miki.
Ba komai wallahi. Daman ƙawata ce, muna tare da ita, tana son ta ganka ku gaisa. To shi isa daman na neme ka. Amma sai ka yi disappointing ina, shi isa kawai.
To shikenan, ki ba ƙawarta ki haƙuri. Tunda kuna tare kika so ku gani kuma Allah bai yi hakan ba. Ki haƙuri. Wai mai sirri na ga sai ƙara kyau kike.
Wallahi ba komai, kawai zumuɗin ganin ka.
Gaskiya na ji daɗi har shauƙi ya kama ni da na ganki. Har na ji ina buri ina muradin in turo magabata na a ɗaura aure.
What? Wai da gaske? Kai, gaskiya na ji daɗi sosai.
To shikenan, ki ƙoƙari ki sanar da magabatanki. Zan turo gobe insha Allah.
Wow. Gaskiya ban ma san wani irin daɗi ne yau ne.
Ba komai.
Gaskiya ka sa ni cikin farin ciki sosai.
Kawai ki sanar da magabatanki. Zan turo gobe insha Allah, za a yi magana aure na da ke.
Da gudu yanzu kuwa, oh my God.
To shikenan. Tunda yanzu dai kin gani dama missing ɗina kika yi, zan tafi.
Na gode wayo. Kai.
Hello?
Matar Haidar.
Ƙawata. Ba dole ki je ni cikin fara'a ba. Wai kin san yanzun nan Haidar ya bar gidan nan? I wallahi. Cewa ya zai turo. Ai maganar aure ba? Kai, ke dai bari. Sai kin zo. Sai kin zo.
Sun haɗa baki ita da ƙawarta. Ba
Abokina, a gaskiyar magana, Faisal, na kamu da son Karima cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina tunanin yadda Maryam za ta ji idan ta san cewa ba ita zan aura ba.
A gaskiya ko Haidar, kada ka sake ka bari son zuciya ya aure ka. Idan har ka ce ba za ka auri Maryam ba, to wallahi ba ka mata adalci ba.
Haka ne, Faisal. Ni kaina ban san yadda aka yi ba na kamu da son Karima. Ina tunanin idan har na gaya ma Maryam cewa ba ita zan aura ba, ban san wani irin hali za ta shiga ba. Kaga, ni na riga na yanke shawara. Zan je in gaya ma Maryam cewa ba ita zan aura ba, saboda ta san inda dare ya mata.
Haidar, shawara na a gare ka ita ce kada ka sake ka cutar da Maryam. Don a nawa tunani babu wata mace da za ta so ka saboda yadda Maryam take son ka.
Gaskiya sai dai ta yi haƙuri, amma son Karima ya riga ya shiga zuciyata. Don haka yanzu zan tafi in gaya mata.
So na gaskiya bai ɓuya zuciya. In ka samu mai son kashi ne rayuwa.
Maryam, dalilin da ya sa na kira ki nan, akwai maganar da nake so mu yi da ke mai muhimmanci.
To, wace irin magana ce wannan kenan?
Maryam, ina son ki sa kunnen basira da hankali ki saurare ni akan maganar da nake so in gaya miki. Maryam, na tsaye da mata za a kai min baiko. Aure na bai wuce saura mako ɗaya ba.
Safina ki ce mini ni kike so, za na ji daɗin rayuwa. So in ya kai so masoya za ka ga sun yo shakuwa. Safina ki ce mini ni kike so, zai yaye mini damuwa. Mun yi kama so ne sila har ana ta kiran mu da 'yan uwa. Alkawar amanar ki zana riƙe, tattaɓa ki da shi mu fafata. Safi nake ce gare ni dole ne na yau bayani na zarce sa'anni. Karki bar ni zo ki ja ni inuwar ki sai ki kai ni mai ciki da furanni. Zo ki saurari bugun numfashi da ke cikin zuciyata.